Mai son sanin gaskiya akan wannan zanga-zanga da za a fita on 29 July kenan, ya tsaya saurari wannan bidiyon.
Mutanenmu ba suka kasa ganewa. Ita farillar demokradiyya ce, Nasiru, ba a zaɓen mutum a zuba masa ido. In ka ce za ka zuba masa ido, dama abin ba zai yi ba. Amma mu sai mutum ya zo ya baka fatawa, ya ce maka ai tilas ne a matsayin ka na musulmi ka je ka yi zaɓe, saboda in baka yi zaɓe ba ga illa kaza, ga illa kaza, ga illa kaza. Kuma shi wannan mutumin sai ya zo ya ce maka idan ka tashi neman yancin ka ta yadda demokradiyyar ta tsara, sai ya ce ma haramun ne. Amma ya yarda shugaban da demokradiyyar ta kawo shi ba haram ba ne, kwangilar da ya bayar ba haramun bace, zaluncin da yake bai ce ma komai akai ba. Amma kai da ka ce to ina so in yi amfani da damar demokradiyyar in kwato yanci na, to sai a ce ma kai wannan damar taka haramun ce, ba za ka iya amfani da ita ba.
Gaskiya ne.
In kuma babu active citizen participation, babu ƙungiyoyi masu zaman kansu da za su tashi su kunyata gwamnati sai an yi abu kaza, an yi abu kaza, an yi abu kaza, su nemi a gyara, dimokuraɗiyya ita ba ta yiwuwa. Saboda haka in ba za mu yi tsarin dimokuraɗiyya ba, to kamata ya mu ɗauko tsari na musulunci wanda ya dace da mu, mu je mu wanda zai kama shugabannin da kanshi ya hukunta su, ba wai haka kawai a zaɓi mutane. Yanzu Yahaya Bello nan da muke magana ya fantama, ya kasa biyan albashin ma'aikata, ya yi ta wato ya zama gwamnan yan fim da mawaka. Nasir, yanzu kuma zaka je ka tadda a jihar Kogi za a bashi fensho wanda yake daidai da albashin gwamnan da yake kai, za a siya mai motoci duk shekara 2 ko shekara 3 da kuɗin gwamnatin jihar Kogi, za a siya mai gida, za a ɗiba mai ma'aikata, za a bashi kuɗin hutu da iyalin shi, za a bashi kuɗin magani. Haka duk gwamnan Najeriya yanzu, musamman gwamnonin Arewa, haka suka yi dokoki.
Jira, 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 jira. Duka wannan falsafa fa daga masana dokan ne suke faɗin abin da yake na zahirin gaskiya. To faka faka za a fita wannan zanga-zanga on 29 ko kuma ba za a fita ba?
Subscribe my YouTube